Babban jigon jam'iyya mai kayan daɗi wato NNPP kuma tsohon makusancin Buhari ya bayyana sunan wani babban mutum wanda ya fi yi wa 'yan Najeriya illa fiye da tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele. Za ku yi mamakin jin sunan wanda jigon NNPP ɗin ya kama, wanda ya ce ya fi Emefiele taɓargaza kuma shi ya dace Tinubu ya kama. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin cikakken labarin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta Gaskiya 24, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Babban jigon jam'iyya mai kayan daɗi NNPP kuma tsohon makusancin Buhari wato Buba Galadima ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kori shugaban hukumar INEC wato Farfesa Mahmud Yakubu, domin kuwa Buba Galadiman ya ce abin da Yakubu ya aikata ya fi illa fiye da laifin Godwin Emefiele. Buba Galadima ya yi wannan kira ne yayin hira da gidan talabijin na Channels Television a cikin shirinsu mai suna Political Paradigm. Jigon siyasar kuma makusancin Buhari ya zargi shugaban INEC da sauya muradin 'yan Najeriya a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata a shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.